بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وأما علمه صلى الله عليه وسلم بلغات العرب.
Alƙali ya mana bayani cikin fasalin da yake magana akan ilman manzan Allah da sanin fasahohi na zance da yarurruka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani. Jiya mun yi bayani, ko alƙali ya kawo mana bayani akan yadda manzan Allah ya koyar da yadda ake rubuta alƙur'ani. Ya gaya mana gashi Allah ya tsara manzan Allah bai taɓa karatu, bai taɓa rubutu ba. To amma kuma ya koyar da yadda ake rubutun ga waɗanda suke a zamanin nasa fasihai, wanda Allah tabaraka ta'ala ya azurta su da fahimta. To yau alƙali zai mana magana akan ilimin manzon Allah dangane da sanin harsuna daban-daban a yaren Larabawa. Harsuna daban-daban a yaren Larabawa. Gashi dai Larabci ne, amma manzon Allah sallama ya sani kuma yana yin magana da wannan yara. Duk da cewa bai da anni min Quraish, ni ina cikin Quraishawa, amma duk balaraban da ya magana annabi ya sani, ya kuma iya, yana kuma ji, kuma in ta juyo annabi sai masa magana da wannan yaran nasa. Na'am, yace ilimin annabi dangane da lugar Larabci.
وحفظه معاني أشعارهم.
Da yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kiyayewa daga ma'anonin waƙoƙin Larabawa.
وأمر مشهور.
Wannan al'amari ne wanda yake mashahuri, sananne, malamai da ɗaliban ilimi duk sun san wannan, musamman a waɗanda suke bibiyar tarihin rayuwar manzon Allah. Yana faɗa wa kullu shay'in ma khalallaha badilu, baitin da ɗaya daga cikin wani mawaƙa na jahiliya yake faɗa, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Manzo Allah ya ce wannan abin da yake faɗa gaskiya ne. Sanin harshen nasu da yadda manzo Allah kuma yake bibiyar waƙoƙin Larabawa na baya na jahiliya, saboda ilmai da azanci da maganganu da yake cikin wannan zantuttukan nasu. To manzo Allah ya san su, kuma yakan yi istishhadi ma wani lokacin da su.
نعم. قد نبهنا على بابه أول الكتاب.
Alƙali ya ce a farkon littafin nan na wani a shafa na yi maka bayani akan misalce-misalcen irin waɗannan zantuttuka na manzon Allah.
وكذلك حفظه لكثير من لغات الأمم.
Yana daga ilimin manzan Allah yadda annabi ya san luggogi na al'ummatai waɗanda suka gabata, ya san yarurrukan nasu kuma ya iya ba tare da ya koya ba. Allamahu shadidul quwa.
نعم. كقوله في الحديث.
Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa a cikin wani hadisi.
سنة سنة.
Sana sana, wa hiya hasanatun bil habashiyyati. Wannan ba larabci bane ba, baubauci ne, wato yaren Habasha ne. Yaren Habasha, ma'ana sana sana, ma'ana hasanatun hasanatun, yayi kyau, yayi kyau. Shine da mutanen Habasha suka zo, sai manzo Allah yake gaya musu wannan kalmar sana sana, ma'ana hasanatun hasanatun. Ashe yana jin yaran nasu.
وقوله.
Kamar yanzu kai ne Bahaushe ya zo sai ya ce da Allah zan samu tsakiya a wajen ku, da Allah tsakiya nake so. Ai kaga ba kowanne a ƴaƴan Bahaushe ne yanzu ya san me tsakiya ba, ba kowa ya santa ba. To sai ya ce maka tsakiya, kai daga jin wanda ya ce da Allah tsakiya nake nema, ka tabbata wannan ya san Hausa. To sai manzo Allah irin waɗannan maganganun yake fito da su a cikin zantuttukan waɗanda suke ba Larabawa ba idan sun zo gabansa, wanda yake tabbatar musu ya san wannan harshen nasu.
وقوله.
Haka nan faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama.
ويكثر الهرج.
Wa ya kasarul harju, harju da ɗaurin raɗin. Ya ce ai hatsaniya za ta yi yawa.
نعم. وهو القتل.
Shine kisa a yaren Habashanci.
نعم.
Alharju yana nufin alƙatalu. To da Allah zai musu magana bai ce alƙatalu ba, sai ya ce alharju.
نعم.
Yana nufin yaƙi da hatsaniya a cikin wannan yaran nasu.
وقوله.
Yana daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga yaren da ba na Larabci ba.
في حديث أبي هريرة.
A cikin abin da aka rawaito daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أشكن
Ashkan badardam ai waje ulbadani. An zo ana magana da Farisanci a gaban Annabi sallama, sai manzo Allah sallama ya ce ashkan badardam, ma'ana ciwon ciki kake yi? Wannan da Farisanci Annabi yake magana kuma. Sanin manzo Allah da lugogin yarurruka.
إلى غير ذلك مما لا يعلم هذا.
Wannan Irin wannan zantuttuka da maganganu na ma'aikin Allah ya yi su tuli da yawa da waɗanda ba Larabawa ba, ya yi musu magana a irin harshensu. Akwai wani Balarabe wanda ya zo wajen manzo Allah sallama, ana zaune cikin sahabbai, sai ya tsaya ya dubi duk gurin da suke gurin, sai ya ce mandiyon, sai aka yi shiru, kowa ya yi shiru, aka rasa wanda zai amsa wannan magana. Duka ya sake cewa mandiyon, aka yi shiru. Ya ce mandiyon, sai Annabi ya ce hashka arwa, sai ce anta rasulullahi. Shikenan. Wannan kalmar tasa da yake faɗa, duk a cikin jazira a wannan lokacin ba wanda ya iya wannan yaren, ballanta na ma ya san yaran. Irin yarurruka ne da sun ɗauki lalacewa da ɓacewa a duniya. To sai wani ɗan garin ya bayyana yana jin yaren, sai ce to bara ya ga in annabin ne zai sani. Saboda haka sai ya zo ya ce mandiyon, ma'ana Larabci ne, wai waye annabin a cikin ku? Babu wanda ya ji me ya ce, sai shi nabi zahidin sai ce hashka arwa, a yaransu gani nan. Sai ce to na yadda kai ne annabin Allah. Sanin manzon Allah da yarurruka iri daban-daban.
مما لا يعلم بعض هذا ولا يقوم به ولا ببعضه إلا من مارس الدرس.
Irin waɗannan kalmomin da zantuttukan da Annabi yake yi da su da waɗanda suka zakke suka zo wajensa, ba wanda ya isa ya yi magana akan irin waɗannan maganganun sai wanda ya gogayya da wannan yaren, ya iya shi, ya san shi.
والعكوف على الكتب.
Ko mutumin da yake ya nutsu ya daɗe yana duba littattafai na wannan yaren sannan ya iya. Yanzu ko ɗan cana ya zo yana yin Hausa, ko shekara nawa ya a nan, sai ka gane cewa me ba Bahaushe ba ne ba, koyar Hausan yayi. In kana so kuma ka je ka ji labaran da suke yi da Hausa a gidan rediyon China, kai kaɗai za ka dinga dariya. Hausa ce, amma lankwasawa harshen tana nuna cewa ba Bahaushe ne ke magana ba. To shi manzo Allah in zai magana da yaren, yana magana ne da sai wanda uwarsa ta haifa a yaren yake iya irin wannan yaren. Yanzu ko mu ba dan Hausa ta fara bacewa ba, in ka ce da yaro ka kalle wani ka ce bambu, in dai ba Bahaushe ba ne bai san bambu ba. Ko ha ha, ai zai zaci ha kake nufi ko? Amma wanda aka haife shi a Hausan ka ce masa ha, ya gane me yake kake nufi. Ba sai ka ce buɗe bakinka ba ko ka ce bambu, ya san me kake nufi. To sai wanda aka haifa a Hausa shi yake gane irin wannan. Ina fata an gane. Don Annabi zai magana, yakan yi magana da irin waɗannan zurfafan maganganun da sai ɗan cikin yaren ne ya san su.
ومصاب عمرها.
Fanatu ahlihi Ko kuma irin wanda ya zauna a cikin mutane tsawon rayuwarsa. Yanzu misali ka sami inyamurin da ya taso a cikin Bahaushe, ai zaka ji ya iya me Hausar sosai, amma dai gura-gurar harshen nasa sai ya nuna maka cewa wannan koyar me Hausar yayi. Ba ma in mutum bai rabe ne, eh, in bai rabe ne to a nan za a gane cewa koyar Hausar yayi. Duk da wasu a cikin Bahaushen sai ka gane cewa wannan yaren Hausar koyar sa yayi. To shi kuma Allah in yi magana da harshen sai ka zaci dan cikin harshen ne yake magana.
وهو رجل كما قال الله تعالى عنه.
Shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine cikakken mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin haƙƙinsa.
أمي.
Annabi ne mai takama da wahayi, shine ummiyu.
لم يقرأ.
Bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, ko bai taɓa koya ba. Haka yake manzon Allah. Shi yasa shi a haƙƙin Annabi in aka ce masa ummi to ɗaukaka ce da daraja, girmama Annabi kai. Amma duk wanda aka faɗa kalmar nan ba shi ba, to aibata shi aka kuma an faɗa masa mummunan magana, dan ka gane shi ba irin kowa ba ne. Annabiyul ummi, annabi mai takama da wahayi.
Shi yasa malami ya ce in qulta ummiyun famadhun ila ula, in ka ce ummi to girmamawa ce a haƙƙin manzon Allah, amma wani gairihi zammun fala tuznam, in wani ka kalla ka faɗawa to zagin sa kai. A ce mutum kama yanzu a ce mutum ba a jami ba a rabu ba boko, ai ka kamar ƙarshen zagi kenan typical. To in a haƙƙin annabi aka ce ummi, wanda baya rubutu baya karatu, amma shi yake koyar da rubutun da karatun, saboda shi a haƙƙinsa yabo ne, kai kuma a haƙƙin ka zargi ne. Yasa annabiyul ummi, yasa ake fassara shi a wajen fa malamai, annabi mai takama da wahayi shine ma'anarta, annabi mai takama da wahayi.
ولا عرف بصحبة
Min hazihi sifatuhu, man hazihi sifatuhu, haka nan annabi bai taba zama da wani ya abotakance shi ya zauna da shi wanda za a ce wannan mutumin ya iya karatu ya iya rubutu, kai zaman da suka yi da annaba har ta kai annabi ya koyi wannan abin, ya ce ba taɓa yi ba, ba taɓa rawaitowa ba. Annabi ya je wajen wani malami ya zauna, ko ya je wajen wani boka ya zauna don ya koya, ba a taɓa rawaitowa ba. Amma an rawaito sai da tuna Maryamu ai ta kai annabi Isa wajen wani malamin nasara wanda yake koyar da karatu, tana kai shi sai aka ajiye annabi Isa a lokacin, yana tsayawa sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ce annabi Isa ya karanta, sai ce a to wai menene ma'anar bismillahir? Sai ce a ni ma ban sani ba, karantawa nake. Ce a to ai alba'u din baha'ul lahi wasinu sana'ul lahi wal mimu mulkul lahi. Sai ce a wannan ya fi ƙarfin makaranta ta, wannan ya fi ƙarfin makaranta ta, ɗalibi yau ya zo kuma ya koyar da malam, a wannan ba dan ajin nan ba ne ba. To su annabawa Allah ya ba su ilimin su nasa ne, shi yake sanar da su. To shi yasa manzo Allah bai taɓa zama a wajen wani dan ya koya, ballantana a ce ga wanda ya koya masa.
ولا نشا بين قوم لهم علم ولا قراءة لشيء من هذه الأمور.
Kuma ba a taɓa rawaitowa annabi ya taso cikin jama'a waɗanda wannan jama'ar an san su da ilimi, an san su da karatu, an san su da rubutu ba, bai taɓa zama cikin su ba. Ka ku ai mutum ko da dai a cikin abokansa a samu ya taɓa zama da wasu wanda suke suna zuwa makaranta, ko da shi ko babansa bai sa shi a makaranta ba, kai ko da babansa ya sa shi ya daina zuwa, ya fi ƙarfin babansa ba zai ci gaba da zuwa makaranta ba. To amma dai zai sama ce ya taɓa zama da waɗanda suke sun je makaranta. To shi manzo Allah ba taɓa rawaitowa ba, taɓa rawaitowa ya zauna da wani wanda yake zuwa karatu ko yake da karatu ko rubutu ba.
ولا عرف هو قبل بشيء منها.
Shi a kan kansa tun tasowar manzan Allah ba a taɓa saninsa da cewa ya je koyan wani abu ba, ba a taɓa saninsa da cewa ba. Abu ɗaya ya shi guda da shi, kiwon dabbobi. Wannan kwa sana'a ce, gado ne na duk wani annabin da Allah zai aiko sai ya yi kiwon dabbobi.
قال الله تعالى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Ya Rasulullahi, Allah ya gaya manzo Allah, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Kaga da abin da aka faɗa kenan, bai taɓa karatu ba, a taɓa rawaitowa kana karatu ba, wala takhutuhu bi yaminika ba, hannunka bai taɓa rubutu ya Rasulullahi. Saboda kai kawai takamar ka wahayi, annabi mai takama da wahayi, amma shi bai taɓa rubutu bai taɓa karatu ba. San da aka yi sulhu Hudaybiya aka rubuta haza ma sala alaihi Muhammadur Rasulullah, suka ce ba su yadda ba sai a goge. Annabi cewa da Sayyidina Ali, nuna mun gurin ina ne inda aka rubuta Muhammadu Rasulullahi. Sayyidina Ali ce ai gashi nan. Manzo Allah ce ka goge, ce a ba zan iya goge sunanka ba, shine alhurmatu khairu min da'ati. Ni ka sa ni umarni ne kai min, amma alfarmarka ta sa ba zan bi wannan umarnin ba. Shine alhurmatu khairu min da'ati.
إنما كانت غاية معارف العرب النسب وأخبار
Wato wa inna ma ga kanat gayatu ma'arif al-arabi an-nasaba wa akhbara awailha wa shi'ra wal bayan. Gaya kololuwar tikewa ta ilimin larabawa a wannan lokacin shine ilmul ansabi, wanda mun ji manzon Allah jiya ya gaya mana ya suke, wa akhbari awailha, da ba da sanin labaran na farko farkon su. Yas'alunaka an Zulqarnaini, suna tambayin manzon Allah, sai da tana Bulqisu Sailul arami, duk manzon Allah ya ba su labari abin da yake ya wuce shekara dubbai, sai manzon Allah ya dawo da shi su ji gashi kamar yanzu ake yi. Wa shi'ra, sai kuma waƙa, wanda ba ma a zamanin manzon Allah sallama kafin bayyana annabi, ai babu abu mai shuhura da ɗaukaka kamar waƙa. Har a ƙabila in an samu mawaƙi to ƙabila ta ɗaukaka, in aka rasa mawaƙi a cikin ƙabilar to ƙabilar nan ta ƙasƙanta, saboda ƙarfin yadda tasirin waƙa yake a cikinsu. Sai manzo Allah ya bayyana a cikinsu. Wal bayana, sai kuma azanci da fasahar zance, shine bayan, kamar albalagatu ko alfasahatu, albayan, tsantsar fasaha da iya zance da gwani da gwaninta wajen saƙa magana. To wannan Larabawa an san su da wannan. To a cikinsu manzon Allah ya taso, kuma ƙololuwar abin da suke takama da shi wannan fasahar da azancin zancen. Yanzu nan mutum ɗaya zai tashi ya baiti 1000 akan hula, yana zama sai wani ya maimaita masa baiti 1000 tun daga na farko har na ƙarshe ba tare da ya tsallake ko baiti ɗaya ba. Ba kaza ka ce ba, sai ya dawo masa da baituka, sai ce to ni kuma ganawa, sai shi kawai ƙara masa nasa daban. Shi ma sai ya tashi ta ba baiti kaza da kaza ka ƙara min ba daga na farko har zuwa na ƙarshe, saboda kaifin fasaha da azanci da Allah ya ba su zance. Za ka yi ce a yi magana ka rubuta wasiƙa amma babu ɗigo a rubutun da za ka yi. Ka rubuta wasiƙa amma wasiƙar ba ɗigo a sama ko a ƙasa a harafan da za ka yi amfani da su. Ina fata an gane. Ke ƙasassun harafai ba mai ɗigo a sama ko a ƙasa, a irinsu za ka yi rubutun. Ko ka yi maganar da za a ce farkon magana shine ƙarshenta, ƙarshen magana shine farkonta. Ko kuma ka yi maganar da za a ce farkon maganar in ka juya a ƙarshenta sai ya dawo ko shine farkon. Yadda ka tora ita a haka a kwance, to in za ka dare ita a haka a kwance ma adadin harafan za ta rubuta maka. Kuma duk ɗin su ne, yannan shine na farko a nan, can ma shi zai zama na farko, nan na biyu, nan ma na biyu, nan na uku, nan na uku, nan na huɗu, nan haka zai je. To sai manzo Allah ya bayyana a cikin su, kawai sai ce fasda bima tu'mar. Wani yana kan dabino yana jin annabi ya ce fasda bima tu'mar, kawai sai ya gigice sake ya faɗo ya suma, sai sujada. Ya tashi aka ce kai lafiya, sai tanan manzon Allah ya taso.
وإنما حصل ذلك لهم بعد التفرغ لعلم ذلك.
Tare da haka abin ya afku a gare su, in ma za su yi irin wannan bayanan ko maganganun, sai mutum ya keɓance kansa a gida, ya yi ƙoƙari, ya yi, ya yi, ya yi, wasu galibi ɗalabihi, ya nutsa a wajen neman irin wannan ilimin. Hasata alihi anhu, da binciken suwaye suke da wannan ilimin a wannan ɓangaren, sai ya je concentrate, ya mai da hankali akan wannan ilimin, na waƙa ne ko na rubutu ne ko na zance ne, sai ya yi, ko na hikam ne sai ya zo da shi.
وهذا الفن نقطة من بحر علمه عليه وسلم.
Sallallahu To duk wannan ilimin fa na Larabawa ɗigo ne cikin ilimin kogin manzon Allah.
ولا سبيل إلى جحد الملحد لشيء مما ذكرنا.
Ba wani a cikin Larabawa da ya taɓa jayayya da manzon Allah ko wa annabi tsaurin kai a cikin wannan abin da manzon Allah yake faɗa musu na Alƙur'ani. Ai wani sun ce za su zo da irinsa, to su zo da shi. Manzon Allah yana ba da tarihin Adawa, yana ba da tarihin Samudawa, yana ba da labaran annabawa da suka gabata da labaran mutanen kirki da fajirai. Nadr bin al-Haris ya ce shi ma ai ya iya, sai ya je ya ɗauko labaran Rumawa da Faransa ya ce wai zai ba da shi. Sai ake ganin sa ashe kai mahaukaci ne. Kai ana ba da labarin abin da duk wanda ya ji sai zuciyarsa ta karkaɗu wannan abin, ka ɗauko labari da wasanni kana gaya mana. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa jayayya cewa abin da yake faɗa daga Allah yake.
ولا وجد الكفرة حيلة في دفع ما نفصناه.
Illa qaulihim, ba wani abu da kafiran zamanin annabi suke faɗa a haƙƙin manzon Allah in ya karanta musu alƙur'ani, ba su isa su ce wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. A sun yaddan haka ne, amma ba za su iya zuwa da shi ba, sai su kalla sai su ce
أساطير الأولين.
A wannan tatsuniyar mutanen baya ce, ai tatsuniya ce ake badawa.
Ba za su iya zuwa da irinta ba. Ya ba da labari, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Sun ji tarihin da ran da aka shekarar haihuwarsa ma gashi yana ba shi labarin ta. Abin da ya faru da su suna nan, iyayensu suna nan, shi kuma gashi yanzu yana ba da labarin ta. To wannan abin sai su kalle sai su ce asabirul awwalina. Wa inna ma yu'allimuhu basharun. Wani lokacin kuma in sun ji manzo Allah ya kwararo bayanai na gaibiya, irin wanda suke karyata gaibin annabi kenan, cewa annabi bai san gaibin ba, to duk sun shiga ciki. To in sun ji irin abin da manzo Allah yake faɗa, sai ga suna cewa inna ma yu'allimuhu basharun. Kai wallahi wani ne yake koya masa, wani ne wannan, ai ya yaushe ya isa ma yi wannan abin, koya masa ake yake zuwa yake yi.
فرد الله قولهم بقوله.
Shikenan sai Allah ya ƙyale sai ce ni zan tare maka ya Rasulullahi, zarni wa man khalaqatu wahida. Bari ya Rasulullahi, da ni suke, ai in sun taba ka ni suka taba. Yasa aka ce duk wanda ya taba annabi to Allah ya taba, duk wanda ya hakkewa manzon Allah to ubangijinsa yake hakkewa, duk wanda ya raina shi a mukamin da Allah ya bashi to ubangijinsa yake rainawa. Shi bai da komai banda Allah. Allah ne ya yi shi kuma ya tsara shi a haka, ya ce dole mu bi shi kuma dole mu so shi. Saboda da ka ji wani karsashi a zuciyarka ba wannan ba, to da Allah sa kake, ba da shi kake ba. Kuma dubunka sun yi irin wannan kuma sun wuce a wulakance, shi ko yana nan maɗaukaki maɗaukaki a gurin Allahnsa, yana nan maɗaukaki kullum cikin cida da ɗaukaka yake, ba kifta idan da ba a gaida manzon Allah. Wallahi ba kifta ido ba, numfashi, motsin numfashi Allah bai bari ba sai ana ambatan manzon Allah. Shine warafa ana laka zikiraka din. Sanda ka gaji sannan wani ya fara, sanda numfashinka ya kare ka mutu sannan aka haifo ni. Saboda kullum annabi ci da yake yi. Shi yasa shi kullum maɗaukaki ne, ya sama amma da walad ha sama'u, kullum a daga yake, a sama yake, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nufaci wani abu a janabin nan nasa wanda ba na daidai ba, to shine makaskanci a gurin Allah. Shi yasa a kiyaye harshe in za a faɗi manzon Allah, a kiyaye abin da za a jingina shi ga sayyidina Rasulullahi. Ko me in ya shafi annabi to wannan abu mai girma ne. Malaman Indiya suna faɗa, suka ce da za a ce mummuni mai imani ya zo za a ba da labarin yadda taguwar annabi take bawali. Bawali ake cewa ba fa a faɗar wancan ɗin kamar irin naka. Suka ce da za a ce a taru a ba da ƙissar yadda taguwar annabi take bawali, to duk mai imani sai ya tara hankalinsa kuma ya nutsu, saboda jakar annabi za a faɗi yadda take bawali. Ya kuma in za a faɗi sayyidina Rasulullahi, ya za ka ji ya nutsuwar da karsashin yake. Kisa mu muke bambanta da waɗanda ba mu ba. Nutsuwar a sanda ake jin manzan Allah, yadda zuciyar take karɓa da take karɓar saƙon manzan Allah. Ba ta ganin annabi sallama a basharun mislina, a mutum ne irin ka. Kisa in zaka ambace shi ba zaka ce sayyidu ba, daidai kake, ai sunanka ne sunansa, kira shi da sunansa, shi ma haka ya kira kansa. Ba a irin wannan da'irar ta Muhammadawa ba. Mu sai mun risina mun ce as-sayyidina Rasulullah ko Maulana Rasulullah, shine abin da muke gaya masa. Ba ma faɗa irin yadda kafirai suke faɗa masa, ba ma faɗa irin yadda waɗanda suka raina shi a zamaninsa suke faɗa masa. Ko a ce Timu Abu Ɗalibin, ko a ce Muhammadu, kawai ka faɗa kai tsaye. A mu ba ma faɗa, ba ma iya masa haka, sai mun risina masa, mun gaida shi domin maɗaukakin ne, maɗaukakin ne. Allah ya ba mu albarka annabi. To da Allah ya ji abin da suke gaya masa ya ce ko dakata, ga amsa zan tare ya Rasulullahi.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Lisan allazi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin.
ثم قالوا
Mukabaratan mukabaratul iyani. To duk wannan abin da Allah ya faɗa cewa duk wannan abin da kuke faɗa ai baboci kuke magana, wanda kuke maganar annabi yana zama da su din ko ya je wajen su, ai ba larabawa ba ne. To shi kuma ya kalubalance ku da yaran ku da larabci. Yanzu kana cewa mutum ya je ya koyi Hausa, ya koyi Hausa, yana cikin Hausa, Kuma sai ya je wajen ɗan Cana wai yake koyan Hausa a wajensa, sannan kuma ya zo ya maka Hausar da zai ƙure ka, ya koyo ta wajen ɗan Cana. Dan Allah, wannan hankali zai yadda? Wanda suke cewa suna zama da manzo Allah ba Larabawa ba ne ba. Wanda za su suke zargin annabi yana zuwa wajen su ko suna zuwa gurin manzo Allah, to ba Larabawa ba ne ba. To ya ko annabi yana magana da Larabci ku ce waɗancan da ba Larabawa su suka koya wa manzon Allah? Ai hankali ba zai karɓi wannan ba. Shi yasa Allah ya ce wannan wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wanda manzo Allah yake magana da shi harshe ne na Larabci mai fasaha da azanci da gwaninta a cikinsa. Ya ajami wanda ba Balarabe ba zai koya manzo Allah Larabci? Wannan kawai suna faɗa ne mukabaratul iyali, dan girman kai kurukuru suke yi wa manzon Allah.
فإن الذي نسبوا تعليمه
Ilaihi imma Salmanu aw al-Abd rumi. Wai waɗannan biyun da ba Larabawa ba su suke nasabtawa, wai su suke koyawa annabi wannan Qur'anin. Ina toshewar basira da tafi wannan? Kaga wannan inaji ne kawai da gaskiya. Mutum ya ga gaskiya ta bayyana balo-balo, amma ba zai iya sallama mata ba, saboda in ya sallama kamar ya faɗi. Yanzu Salmanul Farisi, kaji Farisi ake ce masa, Salmanul Farisi mutumin Farisa, ko shi ke koyar da manzo Allah larabcin da ya gagare ku irinsa, amma kun faɗo da yawa. War Rumi, Abdul Rumi, wanda ake ce masa Jabaru, to shi ma mutumin ƙasar Rum ne, bawa ne. Yanzu wayannan guda biyun waɗanda ba Larabawa ba, ba ƴaƴaye ba ma, bayi, su suka koya wa annabi abin da ya zo ya fi ƙarfinku da su.
وسليمان.
Wa Salmanu dai ko?
سلمان.
Wa Salmanu.
إنما عرفه بعد الهجرة.
To alƙali zai ba su ansa. Suna cewa annabi yana zuwa wajen Salmanu Alfarisi da kuma Abdul Rumi, yana koyo Alƙur'ani ya zo ya ƙure su. Sai alƙali ya ce to bara mu ba ku amsa ni ma. Shi Salmanu Alfarisi ba a ma san shi a musulunci ba sai bayan annabi ya yi hijira. Ba mun karanta kisarsa ba a bara wancan? Sai bayan annabi ya shiga Madina tarihin Salmanul Farisi ya fara. Yana bauta da abin da ya faru duk da shi mun karanta a baya.
ونزول الكثير من القرآن.
To duk abin da ya sauka na Alƙur'ani a tashri'ul makki, shi kuma ya koya wa annabi? Ba a gane abin da alƙali ke nufi ba. Kun ce Salmanu ne ya koyar da shi Alƙur'ani, to Salmanu bai haɗu da annabi ba sai a bayan an yi hijira, shekara 13 da annabi ya ta annabta babu Salmanu a cikinta. To waye koyar da annabi ko abin da ya faɗa a Maka? Shi ne tambayar. Kaga ya amsa ta fito a nan cewa mai abin da yake faɗa ba wa ba Salmanu ne yake koyar da shi ba, tunda inda shi ya koyar da shi to a Makka kuma ai ba su haɗu da Salmanin ba.
وظهور ما لا ينعد من الآيات.
Abubuwan duk da annabi ya faɗa a Makka, to ai ba Salmanu ba ne, dan ba amma san Salmanin ba. Salmanu sunansa bai bayyana a musulunci ba sai da annabi ya shiga Madina.
وأما الرومي.
To amsa kuma shi Rumi da ake magana a kansa, ya Jabaru ɗin nan.
نعم، فكان أسلم.
Shi ya musulunta ne fa, musulunta ya zo yayi a wajen manzon Allah.
وكان يقرأ على النبي.
Sannan yana karɓar Alƙur'ani daga wajen manzon Allah. Yaya za a yi kuma ya koyar da annabi, kuma ya zo ana tiki tiki ana koya masa Ƙur'anin? Kaga amsa ta fito. Shi ma abin da suka faɗa sun dabo a ƙas, ba shi ya koya wa annabi ba.
واختلف في اسمه.
Dan haka aka yi ta saɓani akan shi Al'abdul Rumi ɗin nan, ya sunan nasa.
وقيل.
Wasu malamai suka ce kuma
بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس عنده.
Shi ya saru au ya ishi shine sunansa, ko ya Jabaru ɗin da an samu saɓani a cikin sunansa. An ce wani lokacin annabi sallama yakan je ya zauna da shi a bakin dutsen Marwa, wannan dutsen da ya zo ya ba wa manzon Allah kariya, dutsen Marwa. To manzon Allah yakan je ya zauna a gindin dutsen Marwa, to shi kuma Abdul Rumi ɗin nan yana zama a bakin gurin. To sai suka laɓe da cewa to ai annabi yana zuwa gurinsa ne yake koya masa Qur'anin, sai ya zo ya dinga jayayya da mu a kansa.
وكلاهما أعجمي اللسان.
To da Salmanu da shi Jabaru ɗin dukkaninsu ba Larabawa ba ne.
وهم الفصحاء.
Ullududu, ku kuma da kuke jayayya da annabi, ai kuna takama da kaifin fasahar da Allah ya baku. Wal khudaba'il lusur, gwanayen zance ne akan harshe.
قد عجزوا
An mu'aradat ma utiya ma atabihi, Amma ku kasa gogayya da abin da manzon Allah ya zo muku da shi, sai abin da baubaru wanda ba balarabe bai zo da shi ko zai gagare ku? Ina takamar ku da fasahar taku da Allah ya ba ku?
والإتيان بمثله.
Kun kasa zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani.
بل عن فهم وصفه.
Kai bari ma ku zo da kwatankwacin abin da ke cikin fasaha ta Alƙur'ani ko kamanceceniya irin tata ma.
وصورة تعليقه ونظمه.
Ko yadda Allah ya tsara Alƙur'ani, ko yadda Allah subhanahu wata'ala ya zuba Alƙur'ani, daga wannan ayar tana bin wannan ayar, wannan ayar tana da ɗan fare da wannan ayar, wannan sura tana ta'allake da wannan surar, wannan ayar tana can ɗan uwarta tana cikin waccan surar. Duk yadda Allah ya sarkafa wannan maganganun nasa, kuna ina kuka kasa zuwa da irin wannan zancen bayan ku masu fasaha ne?
فكيف بأعجمي ألكنا؟
In ku masu fasaha kun kasa, yaya wanda bai taɓa sanin larabci ba, baubayi mai karyayyen harshe, ya zai iya yin fito na fito da ku a cikin abin da ku gonaye ne a kansa? Yanzu wanda ba balarabe ba, dan Allah dan cana har ya zo ya kure ka akan harkar Hausa. Shi cana ya zo nan jami'ar Bayero ko wata jami'a ya koyi Hausa, kawai sai ya koma ko ya zo ya ce zai shigo cikin unguwar Bahaushe, wai ya ce zai kure ka. Dan Allah zai yi haka? Ai kon kai haka sai a ce to ko dai baba ka biyar biya ce. Amma dai ɗan Bahaushe uwa da uba a ce ɗan cana zai zo ya kure ka kan yaren Hausa kuma a cikin unguwarku. To sai ga manzo Allah sallama ya bayyana da harshe na larabci, yana zance da larabci da azanci, sun kasa. Sai suka koma suka ce ah wallahi ba Laraba ba ne suke koya masa. Ai kaga daga jin wannan an san kai ya tabu. Eh, kai ya tabu.
نعم.
Haka abin yake malam.
وقد كان سلمان
Aw Bal'amur Rumi aw Ya'isha aw Jabaru aw Yasaru ala ikhtilafihim fi ismihi baina azhurihim. Sai alƙali ya ce to kaga dai shi Salmanul Farisi ɗin nan da Bal'amu shine a Rumi din, ana kiransa da Bal'amu, ana kiransa da Ya'ishu, ana kiransa da Jabaru, ana kiransa da Yasaru, wannan duk sunansa ne. Malamai sun yi saɓani akan wannan Al'abdur Rumi din, sai suka ce to duk waɗannan sunaye ne da ake iya kiransa da shi.
نعم. يكلمونهم مدى أعمارهم.
Sun zauna a tsakanin Larabawa, suna magana da su a tsakaninsu matuƙar zaman da suka yi a cikin ƙabilar nan ta Larabawa.
فهل حكي عن واحد منهم شيء من مثل ما كان يجيء به محمد صلى الله عليه وسلم؟
Alƙali ya ce ina muku fito na fito, ina ƙalubalantar kuma kiyaman zan Allah. A cikin waɗannan mutum biyan da kuka ce annabi ya koya a gunsu, a cikinsu akwai wanda kuka taɓa ji shi a kan kansa ya furta kalma ɗaya irin wanda Muhammad ya faɗa? Tun da su suke koya masa ko? To kun taɓa jin su sun faɗi kalma ɗaya daga irin abin da Muhammad yake faɗa? Kaga ƙarshen ƙurus kenan.
وهل عرف واحد منهم بمعرفة شيء من ذلك؟
Kun taɓa samun labarin ɗaya daga waɗannan mutane guda biyun da kuka yi ƙaryar jingina ilimin manzon Allah a wajensu cewa ya karɓa ya yi wani abu kwatankwacin na manzon Allah? Ko da kalmar nun ɗin nan kun taɓa jin wani ya faɗe ta? Har duniya ta tashi ba za a daina fassara wannan ba. Kuma babu wanda zai ce ba ga haƙiƙan ma'anarta sai Muhammadu Zati. Yana daga abin da kawai ya bar shi a zuciyarsa daga shi sai Allah. Qaf hurufu tahajji kenan. Me ake nufi? Wannan ko sai a kiyama kuran. Wa zai gane me ake nufi da wannan? Babu. Sai dai ka fassara nan, ka fassara nan, ka fassara nan gurin. Amma sanin me daga Allah sai manzon Allah. Shi yasa malamai suka karanta suka ce alif lam mim, sai ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Duk malamin tafsirin duniya ba ya kasa fassara wannan ma'anar. Larabci annabi yayi, kuma har duniya ta tashi wannan kalmar ta kasa fassaruwa. Alif lam mim a haka za a karanta. Ba kai zaka ce alam, ba kai zaka ce alima, ba kai zaka ce aluma, ba ka isa ba. Yadda annabi ya faɗa haka zaka faɗa. Me ma'anarta sai an durƙusa gaban manzon Allah. Ko babu wanda ya sai san wannan. Sanin wannan babu. Sai dai kawai a faɗi wannan ce kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Amma gundarin abin sai ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
Hamim, sai ya shiru. Wanda ake nufi ne nan? A duniya ta nade wallahi ba za ku fassara ta ba. Yana daga cikin ilimin manzan Allah wanda ya bassu sai Allah sai shi. Shi kenan. Hamim aisin qaf, sai ya shiru. Wani ake nufi ne ya Rasulullahi? Shikenan, haka kuka ji ku bar su a haka. Kenan wannan sanin su sai ni da Allah na. Saboda haka ilimi da Allah ya ba annabi gashi a fili muna karantawa, amma ba za mu iya gane ma'anar ba, saboda ba a nufi mu san shi ba, ba a nufi a san shi ba.
وما منع العدو حينئذ على كثرة عدو عدده وركوب عدده وقوته.
Duk yadda makiya annabin nan da kafiran zamaninsa suka yi iyayensu na su ga sun warware abinda manzo Allah yake zuwa da shi na Alƙur'ani, sun yi, sun kafu, sun yi hassada, sun zauna a majalisai, sun haɗa kai, amma wallahi wala ya tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din. Allah ce duk haɗin kan da za su yi, irin abin da ka zo da shi na Qur'ani wallahi ba za su iya zuwa da shi ba ya Rasulullahi. Tsarin Alƙur'ani, zubin yadda Allah ya kawo shi, ba za su iya ba. Shi yasa Busiri da ya zo wannan gaba sai yake ce mana: damat ladaina fa faqad kullu mu'jizatin minan nabiyyin iz ja'at wa lam tajami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Muhakkamatun fama tubqina min shubahin lizi shiqaqin wa ma tubqina min hakami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما هوربت قط إلا آدم حرب آد الأعادي إليها ملقي الصلم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيوب يد الجاني عن الهرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق.
لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فما تؤد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكسار بالسام.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Haka Busiri ya ce sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da ya ba annabin in za su haɗu wallahi ba za su iya zuwa da kamar sa ba. Duk ƙarfin abin da Allah ya ba su na fasaha to sun koma baubayi a abin da manzon Allah ya zo da shi. Balagan nan ta Alƙur'ani wallahi ta juyar da duk wani mai fasaha. Kawai ya fassara maka Yasin, Taha, ya fassara maka wannan, ya fassara ma'anar kawai sai dai a ta faɗa, amma haƙiƙar abin ilimi ne da sai wanda Allah ya bawa shine manzon Allah. Shi yasa ba za a gano ilimin manzon Allah ba, ba za a iya gane ilimin annabi ba sallallahu alaihi wa sallama.
أن يجلس إلى هذا فيأخذ عنه أيضا ما يعارض به.
Shi yasa ya ma za su ce ba su taɓa ganin annabi ya zauna a wajen wani ba, to ya za su siffanta cewa manzo Allah ya je har ya koyi wannan ilimin, har ya zo gashi yana fito na fito da su akan wannan ilimin? A'a, ba za su iya ba. Ballanta na a ce manzo Allah wai ya je ya san wannan ilimin a wajen wani, wannan zance ne Wanda manzo Allah ya zo yake kafa hujja da ilimin da suka ce a wajen wani ne, kuma yana kafa hujja da su akan kansu, yana kafa musu hujja da shi.
به على شيعته. كفعل النضر بن الحارث.
Shine kamar abin da Nadar bin al-Harisi yake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
بما كان
Yumahariqu bihi, irin abin da yake cika baki yake ƙarya da shi a gaban manzon Allah.
أخبار كتبه.
Daga littattafan da suke na baya, wanda Nadar bin al-Harisi yana daga cikin tsagera wanda suke zuwa su tsaya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana karanta Alqur'ani. Shi ma sai ya ɗauko jaridarsa ko wani abu nasa ya ce bara ya karanta, ba dai labari ce da kissa ba, ni ma gatawa, sai ya bayar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wata rana yake cewa: man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Manzo Allah ya dubi Ali ya ce: Allah du ni wanda dinni shugabansa ne shine maulahu, A nan ma'anar maula tana nufin shugaba jagora, dan maula tana da ma'anoni sun kai guda 20 a larabci, kai 21 ce ma. Ma'ani maula ahadun wa 20 maliku rabbun nasirun wal aqrabun. Maula tana ɗaukar ma'ana 21 a larabci. To yanzu a nan maula tana nufin shugaba jagora, wanda duk na zama jagoransa in ji annabi, fa aliyun maulahu, to sai jina alima maulansa ne. Allahumma wali man walahu, Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci lamarin Aliyu. Wa adi man adahu, Allah ka ki wanda ya ki Aliyu. Allah ka ki wanda ya ki Ali, in ji manzon Allah. In kana son gane ma'anar wannan, ko ma min hajjus sunna na Ibn Taymiyyah, sai ga wai yake shi da Sayyidina Ali ne wai. Ko ma min hajjus sunna, sai ka gane ya yake ne shi da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali Nadr bin Harisu da ya ji annabi ya faɗi wannan, sai Nadr bin Harisu yake cewa to yanzu so kake yi kai mun girmama ka, muna ganin darajarka, dan uwanka ma yanzu kake so ka kafa shi ma mu dinga ganin darajarsa. Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika, sai ce me fa amdir, la haula wala quwwata illa billah. Ya taro bala'in Allah. Sai ya zo yake cewa to ai in dai wannan maganar da ka faɗa gaskiya ce, Allah ya saukan masa da azaba da ruwan duwatsu a kansa. Yana rufe baki sai Jibril ya ce gaya masa ya Mahmudu, sa'ala sa'ilun bi azabin waqe. Sai to ga azabar da yake nema nan ta sauka. Mahmudu za ta zaka wa haka? Halara ba za ta ƙyale ka ba wallahi. Hane mutum ai shi ba a taba shi, Allah ya afwa. Idan aka zuwa littafin Ibn Taymiyyah Sarimul Maslul, ya kawo mutumin da ya faɗi mummunar kalma a haƙƙin Allah, aka ce yustatabu, sai an jinkirta masa ma ya tuba. Sai ya tuba, in ya tuba sai a ce ya yi radda kenan, to ya dawo ya shiga musulunci, sauran duk abin da ya aikata a musulunci ya rushe. Amma in ya taɓa Mahmudu Zati, ko me yayi wa Allah sai an kashe shi. Zubar da jininsa shine gafarar a duniya da za a yi masa, a lahira kuma shi da Ubangiji. So daga shi annabi in an taɓa ba a yafewa. Ka je da Allah ya girmama manzo Allah. So daga duk mai ƙoƙarin hakkewa, Allah ya kare mu dai, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. So daga a kiyaye kai hari ga janabin annabi. Kai zo da kana fitina da wani sai ka dinga kai hari, kana so ka taɓa sun manzan Allah dan ka bakanta wa wani, kada ma a ce maulidin manzan Allah ya zo. Kaga mutum baya tsoron Allah, baya jin kunya, wani ya tashi yana magana kada a taru saboda annabi, baya kunyar manzan Allah, kada a taru saboda annabi, da ya ci abin da aka ba da saboda annabi kwan ya ci na Kirist. Wal iyazu billah, ya haula wala quwwata illa billah. Allah muna roƙonka ka ba mu dan annabi, mu ka ci da mu dan annabi, ka suturta mu dan annabi, ka gafarta mana dan annabi, ka yadda da mu saboda annabi. Mun yadda muna son manzon Allah, kuma duk abin da ya zo ba ta annabi ba ma so Allah. Mun yi haƙuri ya Ubangiji, a ba mu ta hannun manzon Allah, yadda Imamu Shafi'i yake faɗa. Duk wani arziki na Allah da yake tohowa ta hannun annabi yake biyowa. Shine ma'ana fallahul mu'ni wa anal Qasim. Allah ne yake bani ni na raba. Kaka duk abin da ka gani kawai daga Mahmudu Zati ne wallahi. Shi ya karɓo ya baka, ko ka gode ko kar ka gode, ka ci arzikinsa. Sai an ci arzikin ɗan Abdullahi wallahi, daga duniyar nan har kiyama wallahi ba za mu daina cin arzikinsa ba. Shi yasa mutum ya kiyaya, ya kiyaya ana lamarin manzon Allah. Nadar bin al-Harisi da ya faɗa kawai sai Allah ya sako masa da azaba, take Allah ya kashe shi, saboda annabi ya faɗa ya jiyo da manzon Allah magana.
ولا غاب النبي صلى الله عليه وسلم عن قومه.
Su da suke faɗin wannan maganganun fa, in ka kula annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fakuwa daga wajensu ba, bai taɓa fita daga garin Makka tare daban ba.
Wala kasara ikhtilafatu ila biladin ahlil kitabi, bai taba zuwa wani gari waɗanda ba na Larabawa ba, bai taɓa fita daga jaziratul Arab ba har san da Allah ya aiko shi. Iya inda ya je Sham ne, banda Sham ba a rawaito annabi ya je wani gari ba, ko Najadu inda kahon shaidan ya bayyana ba bai taɓa zuwa ba.
فيقال إنه استمد منهم.
Ballantana su zo su ce da annabi wai ya jiyo maganar a wajen wani boka ko wajen wani malami a wata ƙasar, ya zo yake musu wato ainihin fito na fito da su, ba su taɓa rawaitowa ba. Wannan sabgatul lahi ce, ginin Allah ne ya gina manzon Allah. Haka duk haushin da za su yi ba abin da zai taɓa annabi Muhammad, kuma yana da masu dafa'i da masu kariya a janabinsa.
بل لم يزل بين أظهرهم.
Bari manzon Allah yana cikin waɗannan ƙabilun, yana cikin waɗannan kafiran tun a halin shekarunsa ƙanana, yar'a fi sigarihi, yana kiwon dabbobi a halin yana ƙuruciyarsa, A lokacin tasowarsa.
وشبابه. على عادة أنبيائهم.
Irin yadda al'adar annabawansu banu Isra'ila da Yahudawa, annabawansu ma sun kiwon dabbobi, to shi ma sai da ya zo yayi wannan. So da Allah ya fara bashi kiwon dabbobi kafin a bashi kiwon mutane.
ثم لم يخرج عن بلادهم إلا في سفرة أو سفرتين.
A iya rayuwarsa ba a taɓa rawaitowa ya fita daga garin Makka ba sai sau biyu. Yanzu a sau biyu ne ya zo da abin da ya buwayi duniya da shi. Alif in ka canja masa yau baka isa ba, wallahi sai an gyara maka. Alif in ka cire ko ka rage, wallahi sai an gyara shi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu, ba wanda ya sai bata masa sai an gyara. Yaro ƙarami in kai tuntube sai ya tada kai. Allah ya aminta da manzon Allah shi ko bai ta fita daga garin Makka ba, lantana ku ce wajen wani ya je ya koyo abin da ya gagari duniya da shi.
لم يقل فيهما مكته.
Muddatan ya tamil fiya ta'limul qalil fa kaifal kasir. Iya tafiyar da manzon Allah ya je din ya dawo bai wuce yan kwanaki annabi ba. Ba dai fatauci ba ne da ya tafi, sai abuwa'i da mahaifiyarsa je da shi akan hanya ta dawo yau fati, tun yana halin kuruciya wannan bai kai shekara 10 ba ma, sai shekara 12 da aka tafi fatauci, ko shekara 9 da ba a je ba aka dawo, ko a shekara ta 12, sai a shekara ta 25 da ya zo Halimatu Sadiya. Banda nan ina annabi ya taɓa fita a ina tarihin da suka san manzon Allah? Kuma duk tafiyar da zai ta harkar kasuwanci ce a je a dawo ne, ba a je a zauna a yi karatu ba. To ya aka yi da abin da ya buwayi duniya da shi?
بل كان في سفره في صحبة قومه.
To in ma zai yi tafiyar ba shi kadai ke tafiya ba, tare da su a cikin ayari ake tafiya, ba tare da Maisara da jama'a suka tafi ba, har aka dinga shirya masa tugu akan hanya, har ra'ahu rahibun bahira, duk wannan abubuwan duk ba tare da su aka yi ba. To a ina ya fake ya koyo wani abu da ya gagare su da shi?
ورفاقه
Wannan fa duk amsa ce alƙali yake badawa.
ورفاقه وعشيرته.
Yana tafa a cikin ayari da jama'arsa manzon Allah yake tafiya.
لم يغب عنه.
Bai taɓa zamowa ya faku gabarinsu ba, duk inda za su tare suke tafiya da shi. Harkar kiwo ce tare ake zuwa, harkar fatauci tare ake zuwa, duk inda aka je da jama'a su je. To a ina ya koyo abin da ya gagare ku? Tanzilun min hakimin hamid, daga Allah yake, daga Allah ne, ku haƙura. Wannan wato girmamawa ce daga Allah ya ba manzon Allah.
ولا خالف حاله مدة مقامه بمكة.
Allahu akbar. Kuma yana daga abin da annabi ya gagare su da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, halin da manzon Allah yake da shi a Makka har zuwa ƙarshen rayuwarsa bai canja ba. Ba ku gane ba, ba a fahimta ba. Duk wanda Allah ya yi wata sutura a cikinmu yanzu ya canja daga matsayin da yake da shi ya koma wani matsayin, wallahi sai an gane a tare da shi. Kana ofis kaza, yanzu aka mai da kai ofis kaza. Kana matsayi kaza ka koma matsayi kaza. Ko da mutum ya ƙi yadda, sai bayyanar canjin ya bayyana a tare da shi. Ko ku tambayi ba kama suna, ko ba haka yake ba? In dai kana da wani matsayi ka canja daga matsayin ka koma wani matsayin, dole sai abin ya bayyana, ko dai a fatarka, Ko a jikinka, ko a abin hawanka, ko a cimakarka, ko a iyalinka, ko a kadarorin da zaka dinga siya, ko a akawun ɗinka, ko yaya, wallahi sai wannan abin ya bayyana tare da kai. Ina ba ta an gane. In ne ka samu canji sai an ga canjin, banda sayyidina Rasulullahi. Tun da ya taso a rayuwarsa cikin taƙashufi da kiwon dabbobi da wahala da ɗawainiya, bai san daɗi ba a rayuwarsa. To har lokacin da ya yi taso ya karɓi annabta aka bashi, har lokacin da manzanci ya zo aka bashi, har lokacin da ake ta yaƙe-yaƙe da shi, har lokacin da ganima ta zo, iza ja'a nasrullahi wal fatah, har ƙarshen rayuwarsa ta zo yayi fatan wakkata, ya je hajjatul wada'i. Da ya je hajjatul wada'i akan dabbar da ya hau, raƙumin da ya hau, mashimfiɗin da annabi yake kansa a yage yake. Duk a lokacin yana da raƙumi 100 a tare da shi, ya yanka su ya ba Allah, amma siddin dokinsa bai wuce dirhami 7 ba. Waccan rayuwar tasa ta farko har ya koma ga Allah bai canja ta ba. A bisa wannan wani bature ya musulunta. Shi a iya tarihi bai taɓa ganin mutumin da ya samu dama bai canja ba sai annabi Muhammadu. Nana Aisha jiya na faɗa mu sanda manzon Allah ya fata ce sha'ir ko dabinan da yake ɗaki na, wallahi mutum ya ce ba zai koshi ba. Kai silkensa yana gurin ba Yahude ya karɓi sha'ir na abinci dan a ci a gidansa, ya jinginar da shi haka ya bar duniya. Tare da cewar yana kyautar dinare 100, dinare 1000. Waccan rayuwar tasa ba taɓa canjawa ba. Shi da wannan manzo Allah ya gigita shi ya musulunta. Saboda shi ake kira annabi zahidi. Wannan sifarsa ce har ya bar duniya. Bai taɓa kwance akan shimfiɗa an ninka ta gida biyu ba. Rana ɗaya da ya kwanta ya ɗan yi nauyin bacci, ya ga da gari yawa ya ce ya na ji baccin ya yi daɗi, suka ce ninka maka bargon aka yi, ce kuware shi kar a sake daga yau. In girshi abincin dabbobi wanda ake ba doki, wannan ciyawar mai haza-hazo a jikinta ita yake cusawa a cikin fulansa, shine matashinsa. Dan daryar ƙasa a nan yake kwanciya har ya gama rayuwarsa. In ya kwanta a shimfiɗarsa, in ya miƙe ƙafa, rabin wajen maƙyangyamar annabi a ƙasa take, sai in ya jawo ta sannan ya hau da ita kan tabarmarsa ko mashimfiɗinsa ya kwanta. A haka ya rayu sai na Rasulullahi. Babu mai irin wannan sai manzon Allah. Rayuwarsa ba ta canjawa, a yadda Allah ya gine shi a haka yake. Yasa bai taɓa ƙoshi ba a rayuwarsa, amma tare da haka yake da maƙiya har yanzu. Allah ya kare mu. Har yanzu ba a daina bin sa ba. Wasu na nan suna ganin cewa sai sun taɓa shakhsiyar annabi za su ji daɗi. Mu san sa muke, kuma muna ganin abin da yi, kuma muna ji cewa ba mu da annabi in ba shi ba, ba mu da abin ƙauna in ba shi ba, wallahi shi kada muke so.
من تعليم واختلاف.
Sun san annabi bai taɓa canjawa ba a halin rayuwarsa tun daga Makka. Dangane da koyon karatu bai taɓa ba, bai taɓa zuwa ikhtilafin ila habarin zuwa wajen wani malami ba, bai taɓa zuwa wajen wani mai malamin Yahudawa ba, ko wani boka, annabi bai taɓa zuwa ba.
أو قس. أو كاهن. بل لو كان هذا بعد كله
Da kana maji'a ma utiya bihi fi mu'jizatil qur'ani qadi'a.
قاطعا.
Ai da ma a ce annabi sallama duk wannan abin ya taɓa faruwa da shi, to da sai su zo da irin abin da mu'jizar manzon Allah ta zo da shi, wanda kuma duk kafataninsu ba a taɓa yi ba. Ya zo da abin da a larabci ba a taɓa yin sa ba. A larabci suna cewa ba yadda za ka yi ka haɗa mim guda huɗu a guri ɗaya kuma ka furta ta a lokaci guda. Mim guda huɗu a guri ɗaya ka furta ta a lokaci guda ba a taɓa yi ba. Sai da Mahmudu Zati ya bayyana, da ya faɗe ta har yau an kasa samun wanda zai maimaita ta. Shi ne wa umamun mimman ma'aka.
Mim ɗin ya ture ya faɗe ta inda wani ma ya faɗa. To ba Larabawan ba ne su, ya zo da abin da ya fi ƙarfin hankali da tunani, sai dai sallamawa kawai. Ya sa lamarin annabi sai sallamawa, ta ko ina ka ɗauki annabi ya cika. Laqad tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Duk ta inda ka ɗauke shi annabi ya cika. Tamma ma'anan wa surata, a haƙiƙarsa ya cika, a zati ya cika, irin zatinsa babu shi wallahi. Faqad kana khairul khalqi faman mufakhaman wa zuwaibatun wal mashyu fihi taqallu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
Ya cika ta ko ina annabi Muhammad. Likulli uzrin wa mudhijin, likulli hujjatin wa mujalliyan, likulli amrin. Duk wanda zaka ɗauko ka buɗa ko ka rufa ko ka ajiye ko ka sauke, annabi ya wuce shi wallahi. Kuma ya zo da abin da ya fi ƙarfin tunaninsa da hankalinsa. Salamarin Mahamudu zati sai sallamawa. Allah kaddara mana ganin girman annabi, cika zuciyarmu da san manzon Allah, kai mana baiwa da ganin girman manzon Allah. Allah kare mu da san annabi. Allah mun gode da baiwar da kake mana cikin annabi Muhammad. Allah ka jarrabi zukatanmu da ganin girman annabi. Allah mun gode, Allah ƙara mana san annabi, ƙara mana ganin girman manzon Allah. Allahumma salli ala.